Matasan Arewa, Southwest, mun san abin da muke fama a cikin a wannan yankin, sannan mun san yawan da muke da shi a wannan yankin. Sannan muna kira ga mai girma Alhaji Atiku Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya duba mutanen Southwest, saboda mutanen Southwest wani lokaci duka Hausawa ana ware su, ware su da ake. Sannan kuma idan ka duba yanzu a zaɓen da ake a Lagos, Hausawa da Inyamurai ne suka fi yawan zaɓe. Duk da ake yin zaɓe, Yarbawa wasan bol ɗinsu suke. Saboda haka Hausawa mu ya kamata ADC su ɗauki mutanen Hausawan mu da suke Southwest da muhimmanci a wannan karo. Lokacin da ake yin zaɓe 2023, ai suka ringa tura Ganduje ya zo Agege, ya je Alaba, ya je Idi-Araba, ya je Mile 12. Suka kaddamar da wannan Arewa communities ɗin da anan, sannan kuma suka dinga bibiya har mataimakin shugaban ƙasa a lokacin shi ma ya zo. To shine muke kira ga Alhaji Atiku Abubakar da ya mai da hankali akan kukan mutanen da suke Southwest gabaki ɗaya, ya fahimci abubuwan da muke fama da shi a Southwest kuma da yawan al'umman da muke da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Faruk Abubakar, wanda aka fi sani da Mr. P. A fagen siyasa ni coordinator ne na movement na Atiku One Nigeria, sannan ni mobilizer ne. So ni ne national coordinator na Atiku One Nigeria, kuma national coordinator na Atiku Southwest Arewa Southwest Organization.
An daɗe ana faɗi tashin siyasa, ba yau aka fara ba. Duk mutumin da yake siyasa a Lagos, a Agege, ya san ka, musamman wajen ƙoƙarin tallata da janyo jama'a tafiyar Atiku Abubakar. A wannan karan da ake ƙoƙarin shiga kakar siyasa, me kuke yi? Sannan ana tunanin ma kamar an sauya sheka an koma ADC. Ya abubuwan suke tafiya, musamman idan mun yi magana a Agege da Lagos, me kuke yi?
Abun da muke yi shine abu ɗaya ne zuwa guda uku, wanda already yanzu kowa ya san abun da ake movement da muke yi. Kowane ward mun ba su dama kowa ya je ya zanna da al'umman shi, fahimtar da mutanensa akan halin da ake ciki, da kuma meeting da ake kowane ranar Lahadi da ake daga ward zuwa, daga kowane anguwa dai zuwa ward gabaki ɗaya. Kowane abun nan akwai mutanen da muka ɗan ware wanda mun ajiye su ne wanda za su ringa karɓan kukan mutane, suna jin menene damuwoyin mutane ne, menene complaint ɗin mutane. Saboda last time da muka yi tafiya an ɗan samu kurakurai da yawa. To wannan karon ba ma so a ƙara maimaita wa'annan kurakurai da muka samu a wancan karon ɗin. To shine abubuwan da yanzu muke fama da shi. Kamar a nan a Dille akwai meeting da ake yi na kowane sati da ake yi, sannan kuma duk ƙarshen wata akwai meeting da ake na kowane ward da ake saboda a fahimtar da mutane. Saboda yanzu an daina kiran mutane a ce wane zo ka zo, wane ɗan siyasa ne, wane ba ɗan siyasa ba ne. Yanzu kowa ɗan siyasa ne, saboda abubuwan da suke faruwa kowa ya ji a jikinsa. Sannan matasa sun gane kurakuransu da suka yi a 2023. Ina ji insha Allah ba za a ƙara samun wannan matsalolin a 2027 ba, saboda mutanen Southwest gabaki ɗaya and Hausawanmu da muke Southwest gabaki ɗaya, mutane suna ƙoƙari sosai kuma suna ƙoƙarin fahimtar wannan tafiyan da ake ciki na tafiyan ADC da muka ɗauko na sabon tafiya.
To kana nufin kenan ku da kuke ɓangaren adawa wannan karan ba ku da, ba sai kun yi aiki da yawa tuƙuru ba za ku convince ɗin mutane? Kana so ka ce mutane jiki magayi, jikinsu na gaya musu kenan?
Ka san shi ɗan adam saurin mantuwa ne da shi. Kullum shi ɗan adam duk abun da ake yana saurin mantuwa. To dole ne wannan aikinmu ne sai mun tsaya a haɗa kai a yi tafiya ɗaya. Sannan kuma a wahalar da muka sha 2023, yanzu mutane sun zo sun fahimci abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Jiki magayi, in ji Hausawa. Kowa yana fama kuma kowa ya san abun da gwamnati ta zo, ƙarya kawai ake wa mutane. Babu abu straightforward wanda yau da ka ɗauko shi ka ce ga abubuwan da aka yi ma ƙasa, kowa yana jin daɗin shi. More especially ba ka ɗauko mutanenmu a arewacin Najeriya. Kowa ya san abun da yake tafiya a arewacin Najeriya, ga matsalan tsaro da ɗauke-ɗauken mutane, ga yunwa, ga tsadar rayuwa. Saboda haka mutane da kansu, mutane da yawa yanzu sun fahimci menene ya kamata.
Don Hausawa sun ce wai naka sai naka, daɗin zama sai bare. Don lalaci naka naka ne. Saboda haka muna kira ga matasanmu na Southwest gabaki ɗaya, yanda muka ɗauko wannan tafiyan, muna ƙara ƙarfafa gwiwa duka wani matashin da yake Southwest gabaki ɗaya, mu haɗu a cire bambanci, wane kaza ne, wane kaza ne, duka mu cire shi mu haɗu waje ɗaya. An ce wai tsuntsiya maɗaurinki guda ne, to ya kamata mu haɗu mu ɗaure gabaki ɗaya, mu cire bambancin da ke tsakaninmu, tsakanin musulmi da wanda ma ba musulmi ba, duka tafiyan mu ɗaya ne. Dukanmu 'yan uwan juna ne gabaki ɗaya, kuma dukanmu 'yan adam ne. Saboda haka yau idan muka je kasuwa, abubuwan da yake faruwa a kasuwa gabaki ɗaya bai da bambancin addini. So wasu tsiraru ne kawai suke zuwa su zo su gaya maka, a wannan musulmi ne, a wannan ba musulmi ba. Saboda duka irin wannan, idan muna ɗaukan irin wannan abubuwan a rayuwar mu gabaki ɗaya, babu wani ci gaban da za mu zo mu ajiye a ƙasar mu. So in ka duba kuma yanzu arewa, abun da yake faruwa a arewacin Najeriya ne duka wannan abubuwan suke faruwa. Sannan arewacin Najeriya mu muka fi kowa matsala, mu muka fi kowa shan wahala. Ko sabon Minister of Defense da aka kawo shi yanzu ya yi maganan cewa idan ka zo ka duba, Southwest ne kaɗai suke zaman lafiya a ƙasar nan. Me ya kawo suke zaman lafiya? Saboda haɗin kansu ne. Saboda sun haɗa kansu, duk abun da za su gaya maka cewa ba sa son ɗan uwansu ƙarya ne, su suna son ɗan uwansu. To ya rage wa mu mutanen arewa abun da ya kamata kullum ya kamata in namu duk ɗan arewa in ka duba ka ga a matsayin siyasa, idan ɗan arewa ya zo tsaya, kullum mu ne muke against ɗin junanmu, mu muke faɗa da ƴan uwanmu. Mu ne naka zai fito ka zagi naka ka yabi wani. Sannan idan wahala ta zo kuma mu ne za mu haɗu kullum muna da dana sani a abubuwan da suke faruwa. Saboda haka yanzu jiki magayi ne, kowa ya san abin da yake faruwa. Sannan kuma mai gidanmu Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, idan ka duba ka ga mutum ne jajirtaccen mutum, sannan mutum ne kuma mai amana, sannan mutum ne wanda in ka kira ɗan siyasa duk abun da kake so ka bashi, za ka bashi a siyasance. Saboda mutum ne da bai faɗa, bai gaba da wani, bai gaba da wani. Duk abun da zai gaya maka kuma yana gaya maka ne saboda shi ya zo ba duk abun da yake nema a rayuwarsa na duniya shi Allah ya mishi. So mutane ka yi zanna ka yi tunani ka duba ga, a to tunda wannan mutumin ba abun da ba capacity da Allah bai mishi ba a rayuwa, komi Allah ya bashi, to me yasa yake so lalle lalle yake fitowa yake abun nan? Ba son kansa ba ne, saboda ya kawo gyara ne wa yankinmu, wa mutanen arewa gabaki ɗaya. Sannan abubuwan da suke faruwa kowa ya riga ya sani yanzu a ƙasar nan. Babu yanda za a yi, ba wanda yake zuwa gona, kasuwa inda aka ji hankalinka a tashe, in kana kwance a gidanka hankalinka a tashe, ba wanda yake da kwanciyar hankali. Babu ita wata zone da take arewacin Najeriya wata wanda mutane za a ce maka ga wani state da aka cire shi wanda mutane suke kwanciyar hankali, babu shi. To saboda haka ina roƙo ga mutanenmu na 'yan arewa, matasa 'yan uwana, a duba a mai da hankali, mu kuma mu nitsu kuma mu san me muke yi. Saboda wannan 2027 abu ne wanda zai zo mana difficult a rayuwa. Sai mutane mun cire kwaɗayin mu, za a zo da yaudara da wasu abubuwa. Dole wannan duka sai mun cire shi a ranmu, mun cire son duniya, mun cire son kuɗi da wasu abubuwa. Saboda in ba haka ba, in aka bari wannan gwamnatin APC ta ƙara komawa 2027 ba, to ɗan arewa fa bai da bakin da zai complain. Sannan bai da wani baki a yanzu hakan nan da ake abubuwan da suke faruwa. Ko wani ɗan arewa ya fahimci kansa ai. Ya san ko appointment ko wasu abubuwan da ake, ya san ba a yi da shi, ba a komi, komi ba a yi da mu.
To idan ana maganar siyasa, musamman siyasar 'yan arewa, 'yan Lagos ko kuma Southwest ma gaba ɗaya, sai ga yawanci wanda suke ruling party za a iya cewa kamar sun yi dominating ma. Ana tunanin kamar anya ma akwai opposition party ma. Za ga duk sanda suka je suna magana sai suna magana Arewa APC, Arewa APC. Yanzu kana so ka faɗa mana a'a, ba gaba ɗaya kowa ba ne yake tafiyan Arewa APC ba, kuma kuna nan, kuma kuna nan kuna mobilizing yadda ya kamata, kuna tarurruka?
Eh, sosai muna yi duka. In ka tambaya kamar a Agege, duk wani ɗan Agege da ka tambaye shi, in dai ɗan Agege ne, zai gaya maka duk ranar Lahadi ana taro. Sannan ana taro kowane local government da ka sani a Agege, a Lagos State gabaki ɗaya, babu ranar Lahadi da ba a yin taro. Saboda wanda suke ihu ruling party ne, kowa ya san su, mun san kuma su waye. Saboda haka mu ba mu damu da su ba. Saboda yanzu ai jiki magayi ne. Duk wanda suka yi zaɓen babu wanda bai yi regret ba. Babu kuma wanda bai yi nadama akan abu a zaɓen da aka yi ba. Saboda abun da ya faru a Alaba ya zama ma izina da duk wani ɗan arewa da yake Lagos, ya zama mishi izina ne. Menene? Saboda duk yanda kai da mutanen nan kuna tare da su ne, kuna bauta musu, amma su ba sa son ku. Saboda haka mutanenmu ya kamata su ɗauka su fahimci abun da yake faruwa a ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka wannan mun san mutanen da suke kake tunanin cewa su suna bin ruling party, mu mun san meye matsalar su.
Mun san kuma me damuwoyinsu. Saboda haka mu muna nan insha Allahu wannan 2027 kowa zai sha mamaki in Allah ya yarda.
To me saƙonka musamman ga matasa domin su shigo a yi wannan tafiya tare da su da ma sauran jama'a? Dama ana maganar ƙuri'a na matasa ne, mata, matasa, mata, matasa. Me kiranka gare su?
Shawaran da zan ba matasa, shi daman mai gida a tafiyansa ma gabaki ɗaya, in ka ji maganganunsa, kullum maganganunsa yana magana kan matasa ne. Yanda gobenmu za ta koma shine maganan shi gabaki ɗaya kullum. Kullum maganansa ya matasa za su yi, ya yara za a tashi, ko tunaninsa kullum matasa ne. Saboda haka muna kiran da duk wani matashi da mata da maza, duka matasa gabaki ɗaya, mu tsaya mu jajirce, mu tsaya mu ce mu dubi cancanta, kar mu duba abun da za mu je mu yi shi mu dawo mu zo mu yi regretting, mu yi nadama. Saboda kamar yanzu ai mutanenmu da suka yi 2023, a cikin kashi 100, kashi 70 gabaki ɗaya yanzu nadama suke yi. Sannan wahala kuma suke sha. Saboda haka muna kiran mutanenmu, in lokaci ya zo, mutane fa su fahimci abun da ya kamata su yi, su fahimci kuma ga abun da alƙiblan da abun da yake faruwa a ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka kar ka duba ka ce wani ɗan siyasa ne, dukkanmu babu wani wanda ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa wanda duka dai je ya fita ya je ya zaɓi wanda yake so, to shi ma ɗan siyasa ne. Babu a'a wani ɗan siyasa ne, wani ba ɗan siyasa ba ne. Dukkanmu sai mun fita mun haɗa kanmu matasan Arewa South West, mun san abin da muke fama a cikin a wannan yankin, sannan mun san yawan da muke da shi a wannan yankin. Sannan muna kira ga mai girma Alhaji Atiku Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya duba mutanen South West, saboda mutanen South West wani lokaci duka Hausawa ana ware su. Ware su da ake, sannan kuma idan ka duba yanzu a zaɓen da ake a Lagos, Hausawa da Inyamurai ne suka fi yawan zaɓe. Duk ran da ake yin zaɓe, Yarbawa wasan ball ɗinsu suke yi. Saboda haka Hausawa mu ya kamata ADC su ɗauki mutanen Hausawan mu da suke South West da muhimmanci a wannan karon. Saboda kowane lokaci in muka je muka ba da shawara ana wasa da al'ummar mu. To amma ya kamata yanzu a fahimci kukan mutanenmu da suke South West gabaki ɗaya da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Ok, wato kana nufin 'yan arewa da suke zaune a Southwest suna da tasirin da ya kamata a ce an putting ɗinsu into consideration kenan, musamman duk mutumin da ke son ya ci zaɓe?
Sosai, saboda shi ne sa lokacin da ake yin zaɓe 2023 ai suka ringa tura Ganduje ya zo Agege, ya je Alaba, ya je Idi-Araba, ya je Mile 12. Duka an tuttura shi lokacin Ganduje duka ya zo su samu mutanenmu. To kaga da ba mu da tasiri, da ba za su ringa rawan jiki akan mutanenmu ba. Sannan kuma suka zo suka kaddamar da wannan Arewa communities din da anan, sannan kuma suka ringa bibiya har mataimakin shugaban kasa a lokacin shi ma ya zo. Kaga in ba mu da mahimmanci duka bai kamata a duka wannan su sa muhimmanci, su sa tasiri akan mu ba.
Wato kana kira ga shi ma Atiku kenan ya kamata ya yi koyi kenan da irin wannan abubuwan.
Sosai.
Irin waɗannan dabarun kenan ya kaddamar da Arewa Community ADC kenan.
Sosai, sosai. Shine shawaran da muke ba ma shi Alhaji Atiku Abubakar. Saboda duka wannan abubuwan duka ana dubawa ne. Wani lokaci ba wai mutane suna son a ba su dama ne, sannan kuma a ba su lokaci, sannan kuma su san cewa tafiyan da suke yi ɗin nan, suna yin tafiyan nan an san da tafiyan da suke yi. To shine matsalar mutanenmu. To mutanenmu a South West gabaki ɗaya matsalar su kullum in ka ji kukansu za su gaya maka cewa ai su suna yin ma abu ma sama ba a san suna yi ba. To shine muke kira ga Alhaji Atiku Abubakar da ya mai da hankali akan kukan mutanen da suke South West gabaki ɗaya, ya fahimci abubuwan da muke fama da shi a South West kuma da yawan al'umman da muke da shi a South West da mutanen da suke yawan zaɓe. Saboda duk wani party da ka sani a har Labour Party lokacin duka ta bibiyi mutanenmu. Saboda an shiga sako, kai ka sani, kana nan a Lagos, kana South West, kai ka sani. Ba iri yanda ba a bibiyi mutanenmu ba. Saboda haka ba ƙaramin yawa ba ne da muke da shi ba. A nan Lagos muna na ɗaya ko na biyu zuwa, muna ɗaya, na biyu, na uku wanda suke ba da ƙuri'a mai muhimmanci, mai tasiri kuma a nan. To shine sa muke so manyanmu a sama da Allah su mai da hankali akan jama'anmu.